Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha tamu mai albarka, wato Shahidanmu TV. Insha Allah yau ma mun zo mun dawo muku da wannan shiri namu mai taken suna Zauren Shahidanmu. Inda a yau ma ina tare da ɗaya daga cikin matashiya wacce take da ruwa da tsaki, ko kuma mu ce ta kasance matashiya wacce take shiga cikin mutane, inda za mu tattauna da ita akan matsaloli wanda ya shafi na rashin biyan haƙƙin shuhada ɗin. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan sada ku da baƙuwar tamu kai tsaye. Malama Hauwa'u, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Insha Allah yau shirin namu zai yi duba ne akan rawar gani waɗanda ƙawaye suke takawa akan 'yan uwansu ƙawaye wurin ganin cewa ba a biyan haƙƙin shuhada. Shin me za ki iya cewa game da hakan?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Gaskiya abin da zan iya cewa akan wannan maudu'i shine gaskiya ƙawa tana taka muhimmiyar rawa a cikin rayuwar ƙawarta. Musamman idan muka yi la'akari da cewa yanzu rayuwar ta koma gaba ɗaya kusan ƙawa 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 kawai. Mu yanzu matasa da wuya ma muke samun lokacin da za mu tattauna da iyayenmu. Mun fi samun ƙawayenmu mu tattauna da su akan matsalolinmu.
Sosai kuwa.
Ƙawa tana ɗaya daga cikin naƙasu kusan ce ko matsalar da take kawowa, take haifarwa wajen ganin cewa ta ingiza ƙawarta wurin ganin cewa bata biya haƙƙin shahada ɗinta ba. Kamar yadda muka sani cewa shine ke kina da ra'ayin cewa zaki biya haƙƙin shahada, zaki shawarce ta, ke kin biya haƙƙin shahadan ki, ke da biyan haƙƙin shahadan nan ai gwamma ki sai kaza, gwamma ki sai kaza. Tana ganin cewa shine zai amfane ta. Wata ran tun tana mata ba ta ɗauka, tun tana mata ba ta ɗauka, to muddin suna tare wata rana dole za ta ɗauki shawaranta, kuma za ta zo ita ma ɗin ta ga cewa ta daina biyan haƙƙin shahada ɗin nan.
To amma Malama Hauwa'u, ba kya ganin cewa ita ma ƙawar da nata laifi? Tunda in ita a ce irin ba ta san mahimmancin shi ba, ke kin san mahimmancin shi, ko da a ce tana nuna miki ƙin ki biya, ya kamata a ce ke kike encouraging ɗinta wurin ganin cewa ta biya, kina ba ta shawarwari irin ga matsayin shi, ga dalilin da yasa ake biya, kuma haƙƙi ne. Ba kya ganin ita ma ƙawar tana da nata rawar ganin da take takawa?
Gaskiya ne. Kin san duk abin da aka ce miki wannan aiki ne na Allah, to wahala gare shi.
Haka ne.
Sai mutum ya kai ƙololuwa wurin daure ma zuciyar shi, sannan zai ga cewa ya daure ya biya wannan haƙƙi da ya hau kan shi. Tun tana baki ji ba na ce miki tun tana gaya mata wata ran ba ta ɗauka. Ta yi ita ma tana gaya mata cewa wannan abu ne mai muhimmanci, ya kamata a yi, ya kamata mu sauƙi. To kin san akwai shaiɗan, wata rana zai yi nasara a kanta. Wanda kuma hakan shine babban matsala. Kuma ya biyo ta hannun ita wannan ƙawar tata ne. Ita da bata san muhimmancin ta kuma ba za ta gaza wurin ce mata ma ƙawar nan tata kar ta biya haƙƙin shahada ɗin nan ba. Wata ran za a wayi gari cewa ita wannan ƙawar ta biye ma ra'ayin ita waccan ɗayar ƙawar tata.
To Allah ya kyauta. Shin a matsayinki na matashiya, shin akwai irin forum ɗin da kike ciki haka?
Eh, tabbas akwai forum ɗin da muke ciki.
Wanne ne?
Kamar youth forum.
Ok, shin ke member ce ko kuma kina da wani muƙami a cikin wannan ƙungiya?
Ni member ce.
Ok. To shin Malama Hauwa'u, a wannan forums ɗin naku, shin kuna yin tarurruka?
Eh, muna yi.
Kaman da wani iri da wani irin tarurruka kuke yi?
Muna gabatar da mu'tamar kamar duk bayan sati 2 haka.
Shi mu'tamar ɗin kaman akan me da me?
Gaskiya abin da yanzu aka fi tattaunawa a kai shine abu wanda ya shafi tarbiyya, tarbiyya ta matasa, yaran da suke tasowa yanzu, shine abin da ake tattaunawa a kai.
Shin ba ku taɓa shirya wani taro wanda za ku ce kun shirya shi musamman ne domin faɗakar da 'yan uwanku matasa akan biyan haƙƙin shuhada ba?
Ba mu taɓa ba.
To shin matsalar daga ina take?
Eh, kamar yadda na gaya miki cewa an ɗauko abin ne yanzu ana kan tarbiyya ne, zuwa nan gaba muna sa ran insha Allah za a yi irin wannan taron da kike magana a kai.
To amma kina maganan nan gaba nan gaba nan da wani lokaci, kullum fa lokaci ƙure mana yake. Ya kamata a ce yanzu ne daidai lokacin da ya kamata a ce an ba da.
Wannan da an jima ma ai nan gaba ne.
Eh to amma kuma kin san lokaci yana ƙurewa, lokaci yana ƙure mana.
Nan da gobe ma nan gaba ne.
To amma ba kya tunanin ke ma kin taka rawar gani wurin hakan? Tunda ya kamata a ce inda kin taɓa ba da shawara akan ya kamata a shirya irin taron haka?
Gaskiya na taɓa ba da shawara, amma bai fi sau ɗaya ba.
To amma kuma akwai ci gaba? An taɓa shirya wanda kika ba da shawara?
Wanda na ba ma shawaran ya ce za su zauna a kai.
Amma sun zauna a kai ɗin? Kin bibiya lamarin?
Bai tuntuɓe ni ba.
Ya kamata a ce ke kika bibiya lamarin ki ga shin an shirya ɗin ko kuma ba a shirya ɗin ba. In ba a shirya ɗin ba, sai ki ci gaba da ba su shawara cewa shi ma yanda ake faɗakarwa akan tarbiyya, shi ma haƙƙin shahada abu ne da ya zama wajibi, tunda shi ma haƙƙi ne wurin ganin an sauke shi.
Haka ne. Haka ne. To insha Allah zan tuntuɓe su zuwa nan gaba.
To shi kenan, ya kamata. Sannan kuma tambaya na gaba da zan miki, shin a matsayinki na matashiya a cikin ƙawayenki, na san cewa kuna zuwa biki kuma ana haɗuwa haka iku-iku ƙawayenki, shin kin taɓa faɗakar da su ko kuma tunatar da su akan biyan haƙƙin shahada?
Ina wannan ƙoƙarin.
Amma kina ganin ci gaba ko kuma canji kamar irin suna biya haka?
Wasu daga cikinsu amma.
Wasu daga ciki, irin majority ko kuma minority?
Minority gaskiya.
To kin gani, ya kamata a ce kuma majority ne, tunda abu ne wanda ya kamata a ce kina yin shi ko da yaushe. Na san ana haɗuwa ko makaranta ko wurin biki ko dai tarurruka. To ya kamata a ce ke ma kina sauke wannan nauyi naki wurin ganin cewa kina faɗakar da su ƙawayenki ɗin, ya zamana cewa ma har kuna rige-rige ne wurin biyan wannan haƙƙi.
Haka ne. Wurin biyan haƙƙin shahada, haka ne gaskiya. To amma gaskiya ina faɗakar da su muhimmancin biyan haƙƙin shahada da dai maganganu saura a kai. Wasu dai suna ƙoƙari su ga cewa sun biya, wasu kuma dai sai a hankali.
Ana dai kai har yanzu ko? Insha Allah. Shin Malama Hauwa'u, a yayin da kike faɗakar da su, shin yaya kike gani, akwai wanda suke ƙyamatan biyan haƙƙin shuhada ɗin ko kuma yaya yanayin response ɗinsu da abin yake?
Gaskiya ko da a ce suna ƙyamatan, ba su taɓa nuna min hakan ba. Ko na yi magana ya kamata a biya haƙƙin shahada, a sauke nauyin nan, watan ki nawa baki biya ba, ko kuwa duk sati kike saukewa, ko kuwa duk wata nawa baki biya ba. In ba su biya su ce ba su biya ba, to ya kamata ki sauke, to shikenan insha Allah. Dole ta sauke maka ƙara haɗuwa da ita, na faɗa mata za ta ce ma ai ta ba da. Wata kuma in muka ƙara haɗuwa tambayar ta sai ta ce ta manta, ta manta, ko kuma ta ce ai tana shirin saukewa, ko kuma ta ce ma bata da kuɗi.
To Malama Hauwa'u, a matsayinki na matashiya, ba kya tunanin ya kamata a ce akwai wani asusu wanda kuke da shi kamar ke da ƙawayenki musamman na haƙƙin shahada, tunda wata in kika ce mata ta biya a lokaci ɗaya za ta iya nunar da ba ta da shi hakan nan? Shin ba kya tunanin ya kamata a ce a matsayinki na matashiya a ƙashin kanki kin buɗe wannan asusun wanda ya kamata a ce ko da a duk sati ne mutum yana biyan na satin, sai ki sha mamaki ki ga abin da za ku tara a wata, za ki ga kowa ya sauke wannan nauyi da ke kan shi?
Gaskiya ne. To a lokacin dai can baya dai na yi wannan irin asusun. Amma daga cikin mutum biyu ne kaɗai suke ƙoƙarin badawa. Sauran ko ka tuntuɓe su sai su ce maka ba su da kuɗi. To daga baya shi wannan asusun ma ya zo ya rushe.
To shin To menene?
Aka daina ajiyewa.
Ok. Shin baya da alaƙa da ke, tunda za mu iya cewa inda a ce ko da a ce mutum biyu ne ke biya, yau da gobe yau da gobe sauran matan ba su gane ba za su gane, amma kuma in kika rusa kin ga sauran mutum biyun ma kamar za mu iya cewa kin
Ko da mutum biyun nan suke biya ba su daina badawa ba.
Har yanzu kenan suna biya?
Ba su daina badawa ba, su biyun nan dai su ne dai, sauran kuma shi kenan.
Amma ya kamata a ce har yanzu kin yi ƙoƙarin wurin kafa wani asusun wanda za a riƙa tallafawa ɗin.
Haka ne gaskiya. Za mu yi ƙoƙari zuwa nan gaba insha Allah.
To Allah ya sa. Tambaya da zan miki na ƙarshe a nan ita ne, shin wani shawara kike da shi ga su matasa, musamman ma waɗanda suke da ruwa da tsaki, kamar yadda kika ce kuna da forum a cikin su wannan forum ɗin naku wurin ganin suna faɗakarwa akan biyan haƙƙin shahada ɗin da kuma sauke nasu haƙƙin su ma?
To shawarar da zan ba da dai shine ga 'yan uwa gaba ɗayansu, sanin cewa wannan haƙƙi ne wanda ya hau kanmu kuma ya zama dole ne mu sauke shi. Bayan mun sauke shi ma za mu ji cewa mu kan da kanmu mun sauke wani nauyi da ke kanmu, kuma za mu ji hakan a jikinmu. Sannan kuma a daidai wannan lokacin ne Allah yake maka wani buɗi, ka samu ninkin abin da ka ba da. To ina shawartar 'yan uwana da mu kasance gaskiya masu sauke wannan haƙƙin, saboda haƙƙi ne babba kuma Allah zai tambaye mu akai.
To su ga 'yan forum ɗin naku kuma, wani irin shawara kike da shi wurin ganin cewa suna faɗakarwa wurin ganin an biya haƙƙin shahada?
To, zan shawarce su akan dai kamar yadda suke shirya tarurruka ma yara haka matasa, to su yi ƙoƙari su shirya musamman akan haƙƙin shahada. Saboda gaskiya haƙƙin shahada abu ne mai matuƙar muhimmanci. Bayan kasancewar shi haƙƙi ne, abu ne wanda yake da tasiri a cikin rayuwarmu. Shi yake ci gabantar da mu kuma yake inganta rayuwarmu.
In har wasu taruka waɗanda ake gabatarwa a cikin harkar nan ana cewa malam ya yi irshadi ne ake aikata su, sannan har ake tada jijiyan wuya wurin aikata su, to ina ga kuma haƙƙin shahada wanda jagoran da kanshi ya ba da umarnin da a aikata kuma a biya, sannan shi da kanshi kuma yana biya, sannan kuma iyalansa ma suna sauke wannan haƙƙin. Sannan kuma wannan magana ya faɗe ta ne akan dandamali kuma a bainan nasi, ya ba da umarni da a aikata shi. So kun ga kenan su ya kamata a ce an fi ba mu muhimmanci wurin biya, tunda shi wannan ya yi umarni ne su akan kuma wanda aka ce ya ce a aikata ne. To Malama Hauwa'u, bari in dawo kanki. Inda a ce har zan iya baku shawara a matsayinku na 'yan Youth Forum, to da sai in ce muku waɗannan tarukan da kuke gabatarwa, mai ɗau misali kamar mu'tamar. Na san cewa ai akwai registration da ake yi kafin a biya, haka ne? To da zan iya cewa haƙƙin shuhada receipt ɗin kenan, ma'ana ya zamana cewa yana cikin shi ma shaida ko kuma abin da zaka nuna ya zamana ya shiga cikin registration wa'inda sai mutum ya biya kafin zai shiga. Sannan bayan ya nuna kuma ya zamana cewa ku Youth Forum ɗin kuna da stamp wanda kuke da shi na musamman waɗanda kuke sawa kenan a jikin cewa mutum ya biya. Muna sa rai idan har aka yi haka za a samu canji wurin ganin cewa matasa suna sauke nasu haƙƙin na biyan shuhada.
Insha Allah, na yaba da wannan idea naki, ko kuma in ce shawarar da kika ba mu, kuma mun gode. Insha Allah zan ɗauki abin kuma zan je na sanar da waɗanda suke gaba da ni a wannan tafiya. Zan kai ga 'yan uwana matasa.
To masu kallon mu, insha Allah duka duka a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu tare da ita baƙuwar tamu Malama Hauwa'u. Mun ji irin faɗakarwar da ta yi a kan su matasa wurin ganin cewa sun sauke haƙƙin shahada. Sannan kuma mun ji yadda take cewa za ta kai ƙorafinmu wurin wanda suke da ruwa da tsaki wurin ganin cewa an tafiyantar da al'amarin. Insha Allah ga wanda suke da sha'awar shigowa wannan zaure namu domin ba da tasu gudunmuwar, za su iya tuntuɓar mu a YouTube channel ɗinmu da kuma Facebook ɗinmu at Shahidanmu TV. Ni da na gabatar, Zainab Abdullahi. Assalamu alaikum warahmatullah.